Ka ji bakan maganar da suka gaya masa. Ice Ubangiji ba suka ce ai mu ba mu san shi ba, kai ka san shi. Shi yasa mu in ka zo mana da magana za mu mayar ma da ita. Annabi Yunus yayi wa'azi, yayi wa'azi, yace in ba ki Allah yana saukar da azaba daga sama. Sai sarkin ce yawwa, za mu gane kai makaryaci ne ko mai gaskiya ne. Wannan azabar ka ce Allah ka turo mana ita daga sama, in mun ga ta zo to mun san da Allah, amma yanzu mun faɗa kake duk ba mu san kai muka sani kawai. Kai kake ce mana akwai wani Allah a kaza a kaza, amma ba mu san shi ba. Annabi su dan mata ba irin wa'azin da bai ba, suka ki yarda da shi. Ƙarshen ma'amala ije kan dutse ce Allah mutanen nan kafi ni sani sun yi tauri, na yi wa'azin 'yan kurkuku na ma guda 18 sun 'yan mutane na sun ɗauke su 18 sun sa musu a kurkuku, na ce su ban sun ƙi. Sai Allah ya ce ya haƙuri dai kuma kiransu. Ya dawo wa'azi suka ce to za ka ci duka tunda an ce ka bari ka ƙi. Haka suka yi. Sai kama Yunus ɗan mata suka yi ma dukan tsiya. Suka ce kuma ka kuma mana wa'azi, mun ce ka zo da azabar, in gaskiya ne ka je ka ce da Allah ya ka azabar, ita muke so. Shi yasa kafiran da ba su da kyau. Yunus ɗan mata ya fito ce to Allah na ci duka, Allah ka gani sun dake ni, na yi wa'azin sun ce wai in kai gaskiya ne ka zo da azabar. Sai Allah ya ce to ka je ka ba su labari gobe za su zama farare kamar nono, jibi za su zama jajaye, gata za su zama baƙaƙe wulik, su kalli sama za su ga haddari baƙi wulik, ba haddari ba ne darma ce za mu narka ta a kansu mu dandabe su. Aka zo a gaya sarki ce yau wato za mu gani ƙarya kake ko gaskiya ne, ta zo azaba su. Suka ta sarkin ya kira mutane aka cika, ya ce Yunus ɗan mata mana ƙarya, kun taɓa ganin mutum ya zama kamar nono? To ya ce gobe za mu zama nono, jibi mu zama jajaye, gata mu koma baƙaƙe, gashi kuma mu jajaye ne. Kenan magana ta ƙare. Ya ce to in Allah zai halakar da al'umma fita annabi ike daga wajen gari. Suka ce ai sai ka fita, ce dama fita zan ita fitan bayan gari ya kan dutse ya zaman sa anan yana sauraron gobe ta yi, ya san za a yi. Gobe ta yi mutanen gari suka zama farare, hatta koren ganyen bishiya ya koma kamar farin auduga, mutane fara komai fari. Suka ce to wannan fa Allahn da gaske yake. Allah da gaske yake. To ka koma fari, ai kaga dole wannan Allah ya canja ka, dama shi ya kaka kuma ya canja ka. Suka ce to ya za a yi? Sai sarki ce a wani abu ne, mu bar garin mu gudu kawai, mu canja gari. Kowa ya ɗauko doki, mai raƙumi ya ɗauko, mai jaki ya ɗauko, aka zo aka cika. Sarki ce kowa ya hau ya gudu, mu bar garin ba kowa, in an so ya kashe ƙasar garin. Suka hau gudu suka yini sai da magariba ta kowa sai gan shi a inda yake a nan yake. Kamun Allah ya same su. Wani ma yana gudun sai ya gan shi ashe a gida yake kirin-kirin zai shiga ɗaki. Shi kuma nan yayi ne yana gudu, yana tunanin ya tsere wa Allah kuma ya shiga tarkon Allah ya kamu. Ƙarshen ma'amala washe gari suka koma jajaye. Aka zo aka ce da sarki to kaga 'yan kurkukun nan ba su ba su canja ba. Yace a kawo su. Ku ya za a yi wannan Allah naku ya ɗan karɓa ya afuwa? Suka ce to sarki in za ku bi shi Allah mai haƙuri ne ko baya son azabtar da bayinsa. Akwai wata aba sunanta alwala, kun san da? Sarki ce an ba mu san, mu ba mu san shi ba, alwallan ma ba mu taɓa ganin ta ba, dan ba mu yarda da shi annan bare koya mana. Ce to duk ku zo. Aka ɗauko butoci ba, yan kurkuku suka zama su ne shugabanni ga sarki. Sarki hankalinsa ya tashi, to ya zama ja, kaga ku ai dole hankalinsa ya tashi. Yan kurkuku suka yi alwala, waɗannan mutane suka yi. Ɗaya daga ciki in jagoranci aka yi sallah raka'a biyu, sai ya ce to duk ku ajiye goshin ku a ƙasa kan wannan idago, kuma duk gaba ɗaya ku tabbatar da Allah nan ɗaya ne kuma shi ya kama kuma shi zai yaye muku. Sarki ce to, sarkin da yake cewa Allah ya zo ya abin sai ya rinka cewa jama'a kafa ku saba, kowa ya san wannan Allah. Eh to ai ya kamu, kowa ga goshinsa a ƙasa. Sarki ya ajiye goshi a ƙasa, ana nan ana nan gari ya waye suka koma baƙaƙe. Sarki ce to ku kun ce ba zai janye, kuma mun ga ba alama janyewa. Suka ce a ku dai ku ajiye goshinku a ƙasa ku ta kiransa. Suka yi ta kiran Allah, suna ta kiran Allah, suna kuka, wasu ma suka yi kashi, wasu suka yi fitsari, saboda da Allah ya taya sai narko darmas ta baki wulik ta rinka rugugi a kansa. Allah ya ce Jibril ka a narkar da su.
Mun ga zuciyarsu duk ta yarda da mu yanzu gaba ɗaya, kuma sun firgita, sun tsorata. Amma darmar tewo ƙasa ƙasa su rinka jin tafasa ta kamar tukunyar ƙarfe tana tafasa a wuta. Taiwo ƙasa ƙasa in mutum yi haka iga tana zub sai koma Allah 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 ya kama su, ko ba haka ba? Kasan kamun Allah babu kyau. Sun shiga tarko sun kamu. To ana nan ana nan sai Allah ya ce Jibrilu, wa'annan mutane ga yanda suka yi, sun yi tawalu'u, sun ƙasƙantar da kai, wannan darma a janye ta, a yi ƙasan ƙasar da ita, mu mai musu da ita ma'adanai su zama ko masu kuɗi ne, mu narka wannan azab mai musu da ita rahama. Kun san wace ƙasa ce? Shine Kuwait. Aka yi ƙarƙashin ƙasan ƙasar da wannan dukiyar, don wannan darma sai Allah mata dukiya. Shi yasa kake ganin in ka je wannan garin su dama biloniyoyi ne, ba talaka a cikinsu. Duk ƙasar gaba ɗaya dukiya ce a cikinta. Aka kwaranye musu, suka wayi gari rana ta huɗu sun koma asalin yadda suke, kuma ya zama ba wani wanda ya bujire. Yunus ɗan Mata yana can yana tunanin sun koma yadda ike so. Sai wani dattijo, wani tsoho tukub da ake ce la'in, shaiɗan kenan, sai ya ce ba ya je tsokani imanin Annabi Yunus ɗan Mata. Sai ya fito kamar daga alƙaryar Ninawa ɗin, yana fitowa Yunus ɗan Mata iga mutum ya fito da alƙarya kuma Allah ya ce zai hallakar da su. Sai ce dattijo daga ina kake? Ce daga Ninawa nake. Ya mutanen Allah ya musu? Yace ba abun da ya musu. Suna neman wani ma annabi ana ce ma Yunus ɗan Mata ya musu ƙarya, ya ce za a zama farare jajaye, ba abun da suka zama, suna neman sa ma su tuhume shi. Sai ce dattijo je kana gode, ina tafiya. Sai ce Allah ya aka yi haka, ka ce za a hallakar da su kuma Allah ne yanzu ya zan yi? Sai ga Jibril ya zo. Yunus ɗan Mata Allah ce shi ka gaya haka, shi fa ba a sa shi ba a hana shi, kuma komai ya daidai ne. Ka san gaibun da ya ta faru tsakaninsa tsakanin bayinsa? Ai sadda ka tonan ka ji ka Jibril duk ya ba shi labari. Sai ce eh to wallahi ban sani ba. Ya faɗi ya sujjada, sai Allah ya turo a gaya Yunus ɗan Mata wannan abun da ya gaya Allah, Allah ya aka yi haka. Shi yasa ƴan uwa mu kiyaye harshen mu. Kaga annabi ne fa na Allah, kawai Allah ya aka yi haka, an ce za a halakar da su a halakar da su ba, shine laifinsa. Allah ya ce ya ɗau zaɓi ɗaya, mai ma azaba a duniya ko a lahira, saboda wannan kalmar da ya gaya Allah. Sai ce Jibril ai mun a duniya in je gaban Allah ban da laifi. Sai Allah ya ce to ka gaya ma za mu sa shi a kurkuku, shi ba a sama ba shi ba a ƙasa ba, zai kwana 40 mujarrabar da yunwa da kishirwa, ko ba zai mutu ba. Aka zuwa ga Yunus ya ce to shi ke Jibril na yadda. Allah ya ce to kawo jirgin ruwa, gashi na yana yawo. Ya hau jirgin ruwan suna tafiya, sai kifin nan Bahamutu kawai sai ya fito kan ruwan. Shi kuma wannan Bahamutun zai yi kamar dala 100, kai zai 50 ɗinta ma. Daga ƙasa har sama ƙato ne, babba ne. A cikin ruwa kaf Annabi Muhammadu ya ce Allah bai halicci kifi mai girman wannan Bahamutun ba. Sai hawo bakin, suna tafiya da gudu akan ruwa, kawai sai hawo bakin ruwan shi wannan Bahamutu kifin. Sai buɗe bakinsa, haƙorinsa kowane ɗaya kai kaurin girman dabino da tsawonsa da ƙibarsa. Jibril ce to Yunus ɗan Mata, cikin wannan kifin fa za ka shiga, bakin wannan kifin za ka shiga ya haɗiye ka. Sai ce to ai ka ce ba a sama ba ba a ƙasa. Ce ai cikinsa ne, cikinsa za ka shiga. In yi haka iga haƙoran nan kawai kifin na yama haka. Sai ce to Jibrilu yanzu nan zan shiga. Ce nan za ka shiga mana. To ai ya san in ya cafe shi ya san yadda zai masa. Ƙarshe sai Jibril ne ya danƙi gashin kan Yunus ɗan Mata, ya jefa kifin, kifin ya haɗe. Sai rinka tafiya a cikin kifin, ya tafiya ya tafiya mai nisa, sai je ta da darduma jawur, ashe hanta kifin ce. Allah ya ce to ya zauna a nan ya sujjada kai ya ɗago kwana 40 ba ci ba sha, kuma za a jarrabar da yunwa da kishirwa, ko ba zai mutu ba. Haka yi Annabi Yusuf ya rame ya rame, goshinsa yana ƙasa. To ƙarshe sai Allah aka ce ya tajalli a cikin ruwan. Annabi sun ɗan Mata kalmar da ya faɗa sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba wanda i cancanta Allah abi ka sai abi sai kai. Allah na zamo daga cikin azzalimai, abin da na faɗa ne zalunci. Sai Allah ya sa kifin Sai ji kamar ya haɗu gudan garaushi, ya doki kogin dama da hagu, gaba da baya, ya tsalle sama, sai fita a guje, ya je bakin Ninuwa, sai ama da Annabi Yunus dan Mata. Ya fito, iska tana ɗaukarsa saboda yunwa. Sai Allah ya tsiro masa da icen kankana. Jibril ce, to wannan kankana ce Allah ya ce ka ɗauka ka ci. Aka ɗauka aka yanka mai, ya kafa baki, ya sha wannan ɓarin, ya sha, ya sha, ya ƙoshi. Sai ga wani mai kiwo ya fito da garin, sai ce, kai, ina za ka je? Sai ce, zan koma cikin gari, mai kiwo ne. Sai ce, in ka je garin ka ce musu wani bawan Allah Yunusu ɗan Mata ya dawo, duk garin a zo a tare shi. Sai ce, a'a, masu ruwa sun ce mana Yunusu ɗan Mata ya mutu wajen kwana 40, kifi ya haɗe shi. Ce, a'a, ni ne. Sai ce, ba kai bane. Sai ce, to in ba ni bane, ban aike ka da akuyarka, zan kiran akuyarka in aike ka. In kun je sun ce ƙarya kake, ka ce ga akuya na, ai mata magana. Ke yaki. Sai ta zo gun Annabi na sunan mata, za ku tafi da wannan, idan kun je ya ce a zo, suka ce ƙarya ne, ki ce gaskiya ne, a zo a tare ni. Ta ce to.